Halin da muke ciki yanzu, mace ta ga miji na sallah, ta doki kuka ta soki miji na cikin sujada yana sallah, musulmi, yar musulmi. Saboda me? An lalace, fina-finai ake kallo, rayuwa ya lalace, rayuwa ne na dabbanci, rayuwa ne babu tausayi, rayuwa ne ba ci gaba, rayuwa ne rashin hankali, rayuwa ne iyaye sun kasa tarbiyyatar da 'ya'yansu, rayuwa ne iyaye ba sa ma 'ya'yansu addu'a, rayuwa ne ake cikin rayuwa na dabba, rayuwa ne ba ci gaba, rayuwa ne babu lahira, rayuwa ne kuma ci gaba na rayuwa babu. Kuma Turawa ilimin da suke yi shi da jajircewa. Afirka yanzu waɗannan abubuwan jajircewa ma kan rayuwan an kasa, lahiran an kasa, mun zama jemagu, ba abin da ake yi. Lahira mun saki, duniyan kuma kirmamci daidai da inji. Afirka yanzu ba taba inji mota ba. An bari yara kullum karatu ɗaya ne, yaro shiga sakandare masa waƙa, ya je jami'a ya karɓi takardar doktora, ya zai zauna ko ya yanki farce, injin da zai yanke farce bai iya yin sa ba. Wannan wuce wannan wurin, kowa isaya ya koyi sana'a wanda zai dogara da kansa. Iyaye su saya yara su fahimci addinin su, zama masu amana, zama masu hankali, zama wanda za su taimaka al'ummansu. Wannan kan iyaye kenan. Ban da iyaye akwai gwamnati. Gwamnati na da gudunmawa da zai ba da tarbiyyar yara. Wuraren da ake fasadi, ake nuna fina-finai basa, wuraren da ake ba daidai ba, gwamnati kamata ya saya gan wuraren da ake yi ko fina-finan da ake yi, akwai masu tsafta shayi da wannan. Gwamnati ke da wannan iko. Gwamnati zai gyara makarantu, ya kula da makarantun da ake yi. Yanzu makarantu ko ya sani ba da zancen makarantu, a ce a sayan makarantu, yara sun kai yara 100 a guda shi ka gan class ɗaya, yaushe za su zama masu ilimi? Ruwa uba addinin Allah, makarantu ya kamata a doki malamai rabbaniyun wanda za su koya ma yara ilimin Qur'ani da ilimin hadisi da ilimin fiqh da ilimin tauhidi, su san Ubangiji su da tsafta da jajircewa da nusuwa da tarbiya da kaunan magabata. Waɗannan yaran za su zama. Amma gwamnati bari sakaka, ana zaune haka ba abin da ake yi, shi dai makaranta babu komai, malamai suna kuka albashi, kuma makaranta ba kujera ba komai, babu ilimi, a ta wake-wake a gama wannan shi mu mutu a banza. Bahaushe yana da karin magana, ya ce yaran manyan gobe, gibin man ba a isa ma ba za a samu ba. Yaran nan ana so su lalace ba a damu ba, yara suna shan ƙwaya, turawa arna suna taimaka na kawo ƙwaya ana ta sha, saboda gwamnati kuma ya saya ya kula da wannan. Na uku, tarbiyya yana samu da dangi. Mutum ya mutu, ya kamata dangi su saya su taimaka dangi, yan wanda suka mutu marayu, a taimaka taimaka da tarbiyya, a yi haɗe-haɗe a taimaka domin a ci gaba da tarbiyya wanda zai mana amfana. Allah Ubangiji sa mu dace, Allah Ubangiji sa mu dace. Mun fara kenan, muna ci gaba da ku. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So jama'a masu kallon mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Gyara Kayanka. Da yadda Allah, idan Allah ya kai mu wani lokaci za mu ɗora akan inda malam ya tsaya. Nan nake cewa a madadin shugabannin Sautul Haq nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.